Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu bidiyoyi da kuma wasu rahotanni irin maƙudan kuɗin da aka haɗa wa gwamnatin CNSP na ceton ƙasar ta jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani. Ku ji irin tarin maƙudan miliyoyi kuɗaɗen da dubbannin al'umma suka haɗa wa ƙasar, musamman ma dai mazauna Nijar waɗanda ba sa cikin jamhuriyar Nijar ɗin, suna aiki a wasu ƙasashe, suka nuna su ma dai suna goyon bayan su akan wannan juyin mulkin da aka yi, kuma kazalika ba sa goyon bayan zaluncin ƙungiyar ECOWAS. Hakan ne ma yasa suke amsa kiran tara manya-manyan maƙudan kuɗaɗe ga gwamnatin. Haka zalika dai kuma za dai ƙara sauraron wasu rahotanni irin yadda yanzu dai ƙasar China ta samu gindin zama a jamhuriyar Nijar, domin za ku ji yadda China ta amince ita ce za ta koma haƙar ma'adanan uranium a jamhuriyar ta Nijar ɗin, bayan haƙar man fetur ɗin da ƙasar ta China suke, da kuma yadda za ta yadda ƙasan gaba. Haka zalika za ku ji yadda ƙasar China suka sha alwashin cewa sai sun gyara ƙasar ta Nijar fiye da yadda take a baya. Haka zalika kuma dai za ku ji yadda ake ci gaba da kiran Abdurrahman Tchiani da ya ci gaba da takatsantsan da wasu a jamhuriyar ta Nijar ɗin. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Masu kallon da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranci wani taron majalisar ministoci. Za mu zo muku da cikakken bayanin a shirinmu na gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu kuma yau ga irin gudunmuwar da aka samu na gidauniyar ceton ƙasa. Alhaji Bisa Abubakar ya duba mana.
Shugabar kwamitin zartarwa na gidauniyar ceton ƙasa, cewa da Madam Bura Raki Musa Jarmakwai, a ranar yau ɗin nan Juma'a ta soma ne da ganawa da wakilai na ƙungiyoyin masu zaman kansu na ƙasashen waje, waɗanda suka zo domin samun cikakkun bayanai akan dalilan da suka sa aka girka wannan gidauniya ta ceton ƙasa da kuma manufofinta. A bayanin da ta yi musu, ta ƙara tabbatar musu muhimmancin wannan gidauniya a cikin tsarin ginin ƙasa. Bayan haka ta ƙara yi musu bayani a game da manufar da shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani yake so ya kafa ma ita wannan gidauniyar nan zuwa ƙarshen wannan jagoranci da yake yi ma ƙasar Nijar, inda ta ce musu wannan gidauniya ta ceton ƙasa a nan gaba za a maida ta wata gidauniya ta musamman wacce za a yi amfani da ita domin tallafa ma ɗiya mata da kuma matasa a cikin ayyukansu na bunƙasar tattalin arzikin ƙasa. Dangance da haka ne su dai waɗannan wakilai na ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasashen waje suka gamsu game da wannan jawabi, inda suka ce tabbas wannan ya yi daidai da irin yadda suke gudanar da ayyukansu na ƙaruwar al'umma. Saboda haka su ma yanzu za su je domin su ƙara kimtsawa, su lalabo hanyoyi daban-daban waɗanda za su kawo tasu gudunmuwa ta musamman a cikin wannan tsari na wannan gidauniya ta ceton ƙasa a Nijar. Bayan wannan ganawar ne shugabar kwamitin zartarwa na wannan gidauniyar ceton ƙasa ta karɓi gudunmuwa daga hannuwan ƙungiyoyi daban-daban da kuma 'yan ƙasa. An soma ne da karɓar gudunmuwa ta haɗin gwiwar ƙungiyoyin addinin musulunci na FECAD, waɗanda suka ba da kuɗi jika 500. Bayan haka Saudat Muhammad, wata 'yan Nijar mai kimanin shekaru 4, ita ma ta zo ta rera take na ƙasa domin ƙara harzuka dukkanin waɗanda suke wannan aiki na ceton ƙasa. Sannan kuma ta ba da kuɗi dala 40 a matsayin tata gudunmuwa. Wani ɗan Nijar da ke birnin Accra, ƙasar Ghana, mai suna Hamani Garba, shi ma ya aiko gudunmuwarsa ta miliyan 6 na kuɗin sefa. Canal Plus Nijar su kuma sun ba da gudunmuwa ta miliyan 75. Sannan kuma wani ɗan ƙasa da bai buƙaci a bayyana sunansa ba ya ba da gudunmuwa ta miliyan 3. A Kakwas, kamfanin ruwan zaki ya ba da gudunmuwa ta miliyan 1. Soni Kara, wani kamfani ne da ke ƙarshen jagorancin Barhama Abdu, ya ba da taimako na lakare ali na rubutu na yara 'yan makaranta kwali guda 240, waɗanda aka kiyasta kuɗinsu kimanin jika 250 na sefa. Isaka Isaka Ibrahim ya ba da dala 300 a matsayin gudunmuwarsa. Ɗan talikin nan wanda yi tahiya domin nuna muhimmancin zaman lahiya da kwanciyar hankali a Nijar ya taso tun daga Doso ya zo a nan babban birnin Yamai saboda kawo gudunmuwarsa ga majalisar ceton ƙasa. Shi ma ya ba da gudunmuwa ta jikka 5. Adamu Sumana Sankara ya ba da jikka 5 a matsayin tasa gudunmuwa. An karɓi waɗannan gudunmawaki ga baki ɗaya a ƙarƙashin jagorancin sakataren dindindin na majalisar ceton ƙasa, cewa da Colonel Sani Sahabi.
Wanda ya nuna farin cikinsa matuƙa game da irin yadda 'yan ƙasa suka tashi suka rungumi wannan tsari na Majalisar Ceton Ƙasa na girka ita wannan gidauniya ta ceton ƙasa, inda nan da can kowa yake ƙoƙarin kawo tasa gudunmuwa domin gudanar da waɗannan ayyuka na kishin ƙasa. A can da yamma, babban sakataren ita wannan gidauniya ta ceton ƙasa ya yi wata ganawa da masu hotel-hotel da ke nan ƙasar Nijar, inda suka samu tattaunawa akan irin yadda su waɗannan masu hotel ɗin za su kawo tasu gudunmuwa a cikin wannan tsari na ƙoƙarin tattaro kuɗaɗen gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa a ƙarƙashin jagorancin wannan gidauniya ta ceton ƙasa. An kammala waɗannan tarurrukan ne cikin farin ciki da kuma fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk ilahirin 'yan Nijar gabaki ɗaya kowa ya ƙoƙari ya tashi ya ba da tasa gudunmuwa saboda.
Ita ma dai ƙasar Algeria ba a barta a baya ba yayin da ta turo irin nata maƙudan gudumawar. Haka zalika dai su ma dai al'ummar Nijar mazauna ƙasan ta Dubai su ma dai sun turo irin nasu maƙudan kuɗaɗen domin nuna goyon bayan su ga Abdurrahman Tchiani da kuma ceton ƙasar ta Nijar. Domin sun bayyana kan cewa matuƙar idan shugaba yana da kishin al'umma, to fa dole ne zai samu farin jini da kuma goyon baya. Hakan ne dai yasa alamu sun fara nuna cewa tabbas Abdurrahman Tchiani shugaba ne na gari, kuma kazalika ana kyauta masa zaton akan cewa zai iya tafiyar da al'amuran jamhuriya ta Nijar baki ɗaya. Shi yasa dai 'yan ƙasa suke ci gaba da amsa kira na turo maƙudan kuɗaɗe domin ceton ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Sai dai wasu kuma har yanzu dai suna ƙara kira akan Abdurrahman Tchiani da ya fara takatsantsan, musamman ma dai wasu 'yan PNDS tarayya da suka fara nuna goyon baya ga mulkin sojin, musamman ma dai akan tsohon shugaban ƙasar wato Yusufu Muhammadu, wanda dai idan ba ku manta ba shine dai ya ja ragamancin shugabancin zaɓen da aka yi na Muhammadu Bazoum, Muhammadu Bazoum ya samu nasarar ɗanewa kan kujera. Sai dai kuma daga bisani abin ya zo da saɓani yayin da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. An ji Muhammadu Yusufu kusan da aka ɗauki kusan watanni 2 da 'yan satuttuka ya fito yana nuna goyon bayan Abdurrahman Tchiani. Hakan ne dai ya sa wasu al'umma suke ganin cewa bai kamata sojoji su yi ƙasa gwiwa ba, kamata a kama shi a gurfanar da shi a gaban kotu. Hakan ne ma ya dai sa jiya wata ƙungiya ta yi taron ta a Maraɗi domin nuna ƙin amincewa da mubayan da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Yusufu ya yi akan ya zama dole da a kamo shi a gurfanar da shi a gaban kuli'a ya amsa tambayoyi, kuma kazalika a tuhume shi a bisa cin amanar ƙasa. Sai dai wasu kuma gani suke bai kamata a ce Abdurrahman Tchiani ya fara mai da hankali gurin kama manya ba, duk da dai shugaban ƙasan ya ranta nuna kan cewa duk wanda ya ci kuɗin ƙasa a kamo shi, kuma dole ne a gurfanar da shi a gaban kotu, kotu yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Domin hakan shine zai nuna 'yan ƙasa cewa tabbas Abdurrahman Tchiani zai iya hukunta duk wani mai laifi. Matuƙar aka fara ɗaga musu ƙafa, to za su fara tunanin cewa a gwamnatin nasa ma za su iya yin sata kuma su ci banza.